الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئاته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah ya sanya mu haɗuwar mu albarka, shi mana jagoranci, ya ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gamuwanmu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahama da shi dukan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su danne mai dasa, ya sa aljanna firdaus a makomanmu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 228. A yau muna 2 ga watan 5, 2025, wanda daidai da 4 ga watan Zulƙi'ida, 1446. Muna zama na 32 a wannan sura, muna zama na 31. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 229. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana fayyace musulmi rayuwa sabuwa wanda suke son su rayu a cikin wannan addini mai girma na musulunci.
Fitowa da suwa a cikin al'ada ta jahiliya da ake rayuwa a da. A jahiliya idan mutum ya saki mata ta yana dama mayar da aurensa matuƙar ba ta kara idda ba, kuma ko ga dama, kuma in ya mata saki bila adadin yana dama mai da aure. Wannan cutarwa ne ga mata. Addinin musulunci addinin adalci ne na kowane ɓangare, da maƙiyi da masoyi, da mazan da matan. Don haka Allah yake sanya ma maza gaya wadda suke da damar kome mai da aure. Da ka wuce nan to sai dai kai hankuri har wani abu in ya shiga. Allah ce at-talaqu tadliqul ladhi yuraji'u ba'dahu, saki wanda ake mayarwa bayan an saki a ce an mayar, to marratani sau biyu akai. In ka saka aka daidaita ka ce ka mai da aure, gobe ka sake faɗi kuma aka ce yaya aka ce ka ce ka mai da aurenka, to dama ta ƙare. Dukkan sakin da zai biyo baya to rabuwa ta wadda ba ta koma haɗa ku aure sai da wani aure. Ai isinta ne saki wanda aka maiwa guda biyu na. Wa kana rajulu fi jahiliya, mutum ya kasance a jahiliya idza dallaqa imra'a zawjatahu, in mutum ya saki mata ta summa irtaja'aha, yana iya mai da ta qabla an taqdi iddataha, tun kahin ta mayar da ta ƙara iddata. Kana lahu zalika, yana da mashi hakan ga. Wa in dallaqaha alf marra, ko zai mata saki dubu na, in dai bata ƙara idda ba, in ya ce ya mai da aure ta mai su. Sai Allah ya ba musu mata yanci, in kana son matarka duk hushin da za ka yi ka wuce saki biyu. Wa qawluhu marratani zahiran ta'aqibul adamul muayyana, rashin ayyanawa da babu, yanzu an ka muku an biyo baya, to yanzu an ba ku dama saki wanda aka mesuwa so biyu ne. Fa imsakum ai fa alaikum imsakuhunna, hina akan ku ku maza, bayan sakin da kai kace ka mai da aure, ka riƙa ta ba'adahu bayan mayarwa, bi an turaji'uhunna, kuma yarda su bi ma'arufin shar'an, da yadda shari'a ta sani da manufa ta kyakkyawa. Akwai masu muguyan manufa, sai ya mai da mata ta yi sun yi rigima ya ce sai ya ce ya mai da aure, kuma ba ya mai da ita don auren ba, ya ta dawo gida ya ɗora ganin ɗora ganin tasko. In ta matsa ta ce ita wanga walakanci ta gaji, shi ce to ba ni kuɗin aure na an kai gaji. To shi sa shari'a ta ba da yanci, in ma ba ki da damar fita sai da biya ba shi kuɗi, ba shi kuɗin ki te kotu ki gaya ma shari'a kotu. Idan an handi bi hangan shari'a abin da ya kai miki bayan mayarwa cuta ta da rashin adalci, a sa shi ya mayar da kuɗi a hannunki kuma ya sake ki, saki ya tabbata. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka maza Allah ya ba ku dama, in dai za ka mai da mata to ka mai suwa da zuciya guda don Allah, ba don cuta ba da yaudara. Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin, kuma yarda su da abin da shari'a ta sani shar'an, min gairi idraran, ba da niyyar cutarwa ba, aw tasarruhun ko aw tasarihun, ko ku sake su, ai bi irsalihinna bi ihsanu, ko ku sake su da kyautatawa. Ka gaji wance Allah ya ba da ki sabon miji, Allah ya bani sabon mata, zaman gade bai yiwuwa. An yi ɗaya an yi biyu, abin da ya duk masu hannu sun sa bakinsu. A yi kyakkyawan manufa, kada ka yi kyakkyawan mummunan makoma gare ta, kila sai Allah ya mai su amma addu'arka. Ita ma kada ta yi kyakkyawan makoma gare ka, sai Allah ya mai su mata abinta. Hasili ma wasu za suka rabu da miji sai su kama biyo maganganu, wannan bakin gida, wannan dan bala'i, ina haka Allah ya huta da ne wannan zaman gidan bala'i, gidan su an ɓaci mugun abu, kuma ƙarshen ta gobe kaga an mai suwa. In to ka san aure in bai kare ba, ai da ba nan bai kare na an ga ciki kyawa kinki. Babu kyawu ka aibata abokin zamanka da mijin da mata. Galibi Galibi ba wai mazan ba su yi ba, galibi an yi samun cece kuce da suka da aibantawa ɓangaren mata in an karam. Galibi in an mai da aure ba a son zama, shi ko miji ya zama makitaci, sai ya zamo wani mugun azalimi. Ba auren ya bai kaso ba, ya gaji da ita, amma son ɗaya ka washe ta, rikita mata idda. To Allah ya ja kunnen ka yi kowane za ka yi da kyakkyawa. Wala ya lakum bi hayyita gare ku ayyuhal azwaj, ya kuma zaje, an ta'khuzu mimma ataytumuhunna, ku riƙi komai abin da kun ka ba su min al-mahuli na sadaki shay'an, komai ka bata. Ai wannan kore ba aure ba, ka ba wani kyauta, wai gobe kun yi faɗa ka ci to ni ku ban abu na, ai kaga koma bayana. Wannan dakarci na baka shiga ba. To yanzu mutanen mu ga mutum gudan ƙato ga tari, amma zuciya ya gare. Annabi ya ce mai kyauta ma ya koma makyautar da ya yi, kamar kare na da ka amai ka koma amansa. Balle matakka da ka aura, ta san sirrin ka, kasan sirrin ta, aka yi zan kemanta kewa ta amana ta aure, yanzu uzurin rabuwa ya faru, sai ka ɗora ɗiba kanta kana ɓoya, wai wallahi ba ta zama can ta ɗar a ta wannan wani gida wani namiji na kallo. Kai alam ba za ka aure ba ta zo ta tafa. Wannan rashin girma ne, rashin ɗaukar kai da girma ne, ƙasƙantar rayuwa ce. Allah ce illa an ta khafa, inda aka ce ku karɓi wani abu gare su, sai inda kuna jin tsoron zawaja ne waɗannan ma'aurata, Allah ya ƙima hududullahi, ba hu tsayawa ga dokokin Allah. Ai la ya'ti ya bima haddahu lahuma, ba hu zuwa ga abin da Allah ya tsaye da su min hukuki na haƙoƙi. Wa fi qira'ati ya khafa bil bana'il mahuli wa Allah ya qima badal ihtimalin min damirin fihi. Wa qira'a bil fuqaniyya, an rubuta an karanta da fuqaniyya masu yaya sama madadin fifi ilaini ta hafa ɗin nan da yuqam abinan Allah ya qima sai ta tuqima, da ya khafa a ce ta khafa. Wa in khiftum, to in kuna jin tsoron haka, rashin tsayuwarsu ga adalci ga abin daga dokokin Allah, Allah ya ƙima hududullah, ba za su tsaya ba ga dokokin da Allah ya gindara gare su, to fala junaha alaihim, ma babu laifi gare su fi maftadat bihi, ga abin da ta nemi kan tafansa. Daga zamanta lahiya, kwanciyar hankalinta, ta bashi, ta dai gaji da zaman auren, ta bashi kuɗinsa na fansakai hul'i, ya sake ta, ya ba ta dama ta gaba. Ai nafsaha min malin ya ha, ta bashi wata dukiya da sakinta a kanta. La jurhu ala zaujin, babu miji ga miji lehi akan miji fi hadhihi, riki wannan abin da ta bashi. Wala zawjuhu min badali, ita ma babu lehi ga matar dan ta ba da wannan abin da ta kwanci kanta ga hannun mijin da ta gabata ya zama da shiya, amma ba dan cuta ba, a ita da ranta dai baya son wannan mijin, kuma ta tabbata in tana tare da mijin to ba ta wa Allah da'a da mijin ga, dan ba ta iya sauraron mijin ga. Da haka nan ta ba shi wani abu ya riƙa madadin auren, ba laihi in ya karɓa. Amma ko shi ai wani namiji zai da baki suna nima ba ni sanki a sauka lahiya shikenan. Tilkal ahkamil mazkura, waɗannan hukumce-hukumcen da muka ambata, Allah ce hududullahi, dokoki ne da tsare-tsaren Allah. Fala ta'taduha, kar ku tsallaka waɗannan dokokin Allah maza da mata. Wa man yata'adda hududullah, kwai gangancin tsallaka dokar Allah, abin da Allah ce ka ai sai yayi, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azaliman mutane waɗanda ba su jin magana da Allah ya musu. Allah ka ba mu ikon saurara. Allah ya ce
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Ubangiji baraka ta'ala ya bayyana mana damar da an ka ba maza game da sakin matansu shine saki biyu suna mayarwa. Da ya wuce biyu, to Allah ya gaya ma yanzu baka da damar mai da aure. Akwai abin da waɗansu mu ba su fahimta ba, shine mutum yawa mata na saki uku ko biyu, amma ba lokaci guda ba sai da aure ya shiga. Ya saki mata ta saki biyu, bai mai da aure ba ta hita, ta je ta dawo, bayan ta hito aka sake shirya aka mai da aure. Yanzu an mai da aure da igiya nawa? Igiya ɗaya. Da ya sakin cewa na saki, to yanzu an kai saki uku, sai bayan ta kuma wani aure sannan ta zan an sake ɗaurawa da igiya uku. Amma matuƙar akwai kingin igiyar tsohon aure, ba a mai da aure ba, ta je ta mai aure ta dawo, ko nawa ya rage, in guda in biyu, to akan saka rage. Allah ta'ala ya samu gane. Akwai abin da har yau mutane ke wahala da mutane akan tambaya. Mutum ya saki mata ta saki uku a lokaci ɗaya. Sai na Umar, Allah shi ƙara masa da matsala ta mai girma, da duk matsalar da aka ce saɓanin sahabbai na, to ya wuce kawai ɗaya mutum ya ce a mai da abin nan wasa. Lokacin annabi kowa ya saki biyu uku a lokaci ɗaya yana mai saki ɗaya, haka Abakar. Halifancin Umar bayan shekara 2 ya ce daga yau kowa sake saki uku lokaci ɗaya mun mai sai uku ɗin nan. Daga nan ya zan haka shari'a, kuma akan haka waɗansu ba suka ce aka yi ne, kuma shi a mafi yawan rinjayen musamman littafanmu na malikiya. To duk mutum da kawo matar saki uku lokaci ɗaya, shi dai na farko akwai ganganci. Ai duk babu jahilcin cewa ba a saki uku haramun ne. Kowa a musulmi ƙasa ga yana da wannan ilimi ya sani. To yana da kyau a ladabtar da shi ya gane abin nan, saki daraja gare mata, aure daraja gare ta. A bar sauran buɗa musu hanya, to ai ana ebe suwa, a bari ai gwali-gwalin shi don ya gyara. Na uku, idan ana magana kotu, to kotu babu cewa a mai da aure, don kotun munan nan ga tana magana kashi 90% na magana kotun Najeriya ta musulunci, musamman harkar aure da makamantansu, tana aiki da mazhaban mi malikiya. Amma sulhun gida na fatawar malaman gida, in an samu fahimta tsakanin uwayen yarinya da kai, ana iya fahimtar cewa tunda an samu nasi a gara. Ko shi in ka faɗa gidan da malikiya ba ta yi musu katutu ba, ta tsaya musu gare. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ce fa inda laqaha zawju, in miji ya saki mata ta yi ba da ta ni bayan saki biyu, fala ta illa lahu min ba'du, ba ta sake halitta gare ba haka, ai dalqatu salisa, bayan saki na uku, hatta tankiha zawjan gaira, sai ta aure wani miji wanda ba shi ba. Wa yada'uha, ya taka ta, kama fil hadis, kamar yadda cikin hadisi rawahul shaykhani, wanda ba su suka rubuto, wanda ya saki mata ta yi saki uku, miji wani ya gani ya aura, bayan ya aura ba a yi kwanciya ba, shi ko ya sako. Sai mijinta na farko ya so mayar da abincinta ya aure. Aka ci to magana ga sai an ga mai gida sallallahu alaihi wa alihi sallam. A ga manzon Allah, annabi ya ce sai mijin maji na biyu ya ɗanɗani zumarta na abin da ya farko, ma'ana sai sun yi kwanciya da wani miji, sannan in saki ya shiga ne. To akwai abin da hayyo mutane ke yi ƙasar gadon rena Allah da rashin sanin haram, girman haramun.
Mutum yawa mata ta saki uku sai ya shiryo da wani wai ka te ka auro daga sakota. Bayanin ga ya sha bayanuwa, ko an yi hakan ga shi wanda ya aura haramun na yi ba aure na yi ba. Kai ko ta dawo ma ba ta dawo ma ba halal, haramun na za ku zama. Shi me yasa ba ka jin tsoron Allah? Yau ka buɗe kuɗin halal, ka tara halal, ka aure ɗaya mata halal, ka a hiɗiya cire haƙo suna buɗe tsone ma idanu. Ba hujin magana ka to na ta ka zauna da mata haramun kuna zaman banza. Ko kashi ɗaya ba ka ai ba mamaki, saboda kai ma ba ka wuji magana Allah ba, ganganci kawai Allah. In ko ina ana wasa da dokar Allah, bai kamata ga aure ai wasa dokar Allah ba, don nan ne kake fatan samun iri na gari da 'ya'ya masu albarka waɗanda ka fata in ka mutu ai mami su ma addu'a. Bai kamata mutum shi yi wasa ga irin wanga tushen da zai asasa ba, ya samar da 'ya'ya a wajensa waɗanda ba halal ba, ya yi zamantakewa ta dindindin da matar da sunan aure ne kawai amma fasikanci na suka yi zinata aka yi. Ko duniya ta ce ma'auren kunanan, idan shari'a ta ɓata shi ta ɓata, wallahi ba mai iya gyara shi, sifana kowa ba ta iya gyara abin da Allah ya ɓata. Don haka ka dangana, ka ji tsoron Allah, ka yarda da hukuncin Allah, kawa Allah ɗa'a, ka bi shari'ar Allah, ta yi hankuri, kowa ya je ya cinci wani. In akwai abin rabon a dawo, za a dawo, kuma a dawo da kyakkyawar fahimta tun da ku tsoron Allah, Allah ya taimake ku. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu al-makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya sa mu gani. Wa inda laqa hazawju sani, idan namijin na biyu ya sako ta bayan ta yi ƙara idda ta yi aure sai ya sako ta, fala janaha alaihi ma, babu lahi ga tsohon mijinta, ai zaujatun wa zawjul awwal, babu lahi tsakanin mata da mijinta na farko an yi taraja'a su mai da aure idan nikahin ba da inqida idda ta sabon aure bayan ta ƙara idda. Me ke sa a mai da aure? In zanna an yi qima hududallahi, in suna da tabbacin za su bi dokar Allah. Kajiya auren da ma aka bi shari'a an ce ka a mai sai an tabbata akwai bai shari'a Allah. To balle kai baka bi aure ba na halar da ko ina ka bata mu Allah rai, ba inda kai abin da Allah ka so, ka tura wani ya je ya auri matarka, ya aure ta zaman haram, an sako ta ta dawo gare ka haram, kun a hidiya kattan banza marasa tushe da asali. Allah ka sauka mana. Wa tilkal madhkurat, waɗannan abubuwan da ake ambato Allah ya ce hududullahi, dokokin Allah ne. Ya bayyana hali qaumin ya'lamun, yana bayyana su ga mutanen san dokokin Allah da tsarinsa. Ya tadabbaru na su tsaya su yi lura, su yi tsokaci ga abin da Allah ka san su aikata don su aikata su dibantu, su kya faɗa mu abin da Allah ya haramta don za su cutuwa duniya da lahirarsu. Allah ka sa mu gane. Allah ya ce:
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana kuma bayan an ƙara aure an yi saki ɗaya ko saki biyu, miji yaga ya kamata dai mai da mata ta zashi. To Allah yana jan kunne, Allah ku mai da aurenku amma da kyakkyawan manufa.
In kuma ba ka iyawa, ka sake ta da kyakkyawa, kada ka cutar. Mun koma ma waccan da aka wa saki ɗaya ko saki biyu. Allah ce wa idza dalaqatumun nisaa, ya kuma za in ku saki matanku, wa balagana ajalahunna, suka kusantar da ƙara iddarsu, ai ƙarabin da suka yi kusanta in ƙida iddatihinna, ƙara iddarsu, fa amsikuhunna, ku riƙe aurenku, bi an turaji'uhunna, ku mai da su bi ma'arufin, da yadda shari'a ka so, shar'an min gairi idraran, ku bi shari'a ba ta da cutarwa ba. Aw tasruhunna, ko ku sake su bi ma'arufin, da kyautawa. Itrukuhunna, ku raki ku bar matanku hatta tanqadi iddatuhunna, su ƙara iddarsu. Matukar ka gaji da ita, to Allah kada ka mai shi ta don ɓata mata ɗin idda. Wala tumsikuhunna, Allah na jin kunnan maza. Kai ka san namijin da ya hakan ganganci ne kawa Allah ba magana guda ba dai. Allah ta ce kada ku horka su bi raj'atin, da mayar da su aure, da raran dan cutarwa, maf'ulun shi da raran maf'ulun lahuna, li ta'addadu, don dai ku tsallake dokar Allah alaihin da gare su, bi irja'i ila iftida'i, ku dora matsar da suwa sai sun buɗe aba don Allah wani, don Allah da wahala ni ne nawa zan baka sauƙa mini, kaga ga cin amana na. Wata daliqun wata dawilin, ko kuma sai ta matsa sake ta, ko kuma a tsawaita mata hubsun zama. Ita ga ta nan kullum an sako ta a mishi ta a ta dawo walakanci, ba zama za a yi ba. Wa man yaf'al zalika, dukkan mijin da ya gangancin wa Allah wannan abin da Allah ce ka ayi ba, faqad zalama nafsahu, ya sani kai ne na cuta. Sai ni ko na cuta mata wallahi don na hana ta aure. To ba ita ka cuta ma ba, Allah ce kanka ka cuta, don bi ta'aridha illa azabillahi, ka gita rayuwarka zuwa ga azabar Allah. Baka ji magana Allah ba, baka ji horon Allah ba, baka hannu da hanan Allah ba, kayi abin da Allah ya hana ka, kai ku Allah zai yi ma abin da baka so. Allah ya ce wala tattakhuzu ayatin lahi huzuwa. Ya bayan Allah, Allah ya sakar da dokoki da tsare-tsare na zaman aure da rabuwa, ayoyi ne daga Allah. Kar ku riƙi wa'annan ayoyin Allah huzuwan akai izgili, mahsu'an biha, kuna izgili da suwa, bi mukhalitahuma, kuna sabata, ba ku musu da'a, ba ku biyar abin da Allah ya ce. Wazkuru ni'matallahi alaikum, bayan Allah ku tuna da ni'imar da Allah ya muku bil islam, da musulunci. Da ba ku da musulunci, ba ku da addini, ba ku san tsarin rayuwa ba, ba tsarin aure, ba tsarin mu'amala, ba ibada yi, baka san abin da kaka tsarki ba, baka san komai ba, ana rayuwa barkace. Amma Allah ya ni'imta ku da baku wannan addini na musulunci. Ba ka gane ni'imar musulunci ni'ima ne sai ka kalli rayuwar waɗansu da ba su cikin wannan addini, musamman in suna inda suke. Ko yanzu don Allah ka kalla ga shiyarku, wace shawa ka gani ga rayuwar anna? Mata anna ita shigo ta bakin titi tana daga jikinta tana hitsari kamar akuya, ta kakkaɓe ta wuce wata. Kana ganin matan su biya kan ga ba ta waga rayuwa, rayuwar rashin albarka da shi da ɗiyanai. Shi na da ɗan 33 bai yi aure ba, da ɗiya ta 35 ba su yi aure ba. Ɗan ɗaki a kulki guda na aka tara duk a ruhi, a jagan mu a ruhi. Galibinsu ma ana zargin su da ɗiyansu. Allah ka shirya da mu. Wannan ba ƙaramar ni'ima ta ba mu wannan addini da Allah ya ba mu. Allah ce kar ku tuna da wannan ni'imar da Allah ya muku, wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abin da Allah suka sauka wannan littafi na Qur'ani, wal hikima, da abin da ke cikin sa, ma fihi min al-ahkam, da abin da ke cikin Qur'ani na hukumce hukumce, ya'idhukum bihi, da wannan na Allah kai muku wa'azi da tunatar da kowa, dan kuwa azantu bi an tashkuruha, ku yi godiya ga Allah, bil amali bihi, ku aiki da wannan ni'imar da Allah ya baku, ku bi shari'a Allah, kar ku saba ma Allah. Wattaqullaha, ku tsarci Allah ya bayan Allah ga biyar dokoki ne da hanisanta haninsa. Walamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah ga komi masani na, la ya khafa alaihi shay'un, ba abin da ka boyuwa ga Allah. Idan kuwa ba abin da ya boyu ga Allah, ka zalunci matarka daga kai sai ita, kuma ka taho ka yi bunkis, ka iya daɗin baki, ka sai kanan uwarta da kanan ubanta, ka ba su yan kuɗi, sun to sun ka ce wallahi kun ga ba da ƙwarai ke ba, billahi an kida gidan ga To in ma an shigan ma Allah yana nan yana kallo, za a sake hisabi review ɗin bincike ranar kiyama. Wanga wallahi ba ta zalunci miji, ta ci amanar miji, ta fashe da kuka. In ko yaro an kai kaska yana kuka, miji ka cewa babba haka shi ta cuce ka, ta hana ka kuka. In ji mai waƙa ce suka bugu mutum su rage shi kuka. Ta yi ma cin zarafi da baka san inda ka shiga ba, kuma ta fashe da kuka don a tausaya mata, a rasa gane mai gaskiya. To ko kowa bai gane ba, shi Allah ya san mai gaskiya, masani na ga bayansa. Allah ka ba mu ikon tsoronka. Allah ya ce
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunne ga uwayen mace da yannanta da 'yan uwanta, waɗanda in aka samu rigima ta tashi ko ma saki ya shiga, sai ka ji kanan ubanta da kowa yannanta suna cewa wallahi ba ta koma wannan mugun gida, mu yi amfani wannan gida. Allah ce ku kyakanku, in dai mata da miji sun shirya suka tace za ta komawa, miji ya ce ya karɓi mata ta yi, sun ba juna hankuri za a mai da aure, kuma sun yadda su jaye matsalolinsu, dan Allah ce Allah ya ba da zama lahiya. Shi Allah ya san asirin da baka sani ba. Allah ya ce wa idza dalaqatumun nisaa, idan maza suka kusa matan kuwa balagana ajalahunna, ajalinsu ya kare, in idat iddatuhunna, idda su ta kare, fala ta'dhuluhunna, kada ku hana ku yan uwa. Alkhidab li awliya, ana magana ga waliyan mace yan uwanta, ay la ay tamna'uhunna, kar ku hana mata min an yanki hina su auri azwajahunna, mazajen su, mudalliqina lahunna, wa'anda sun ka sake su. Kar ka kuskura ka ce ba ta komawa, Allah ya ce kakka yi. Kama hasala, kamar da ya faru min ukhutul Mu'aqqil bin Yasar, ga ƴar uwar Mu'aqqil bin Yasar, dallaqaha zawjiha, mijinta ya sake ta, wa arada an yuraji'aha, kuma yayi niyyar mayar da aure nai, wa mana'aha Mu'aqqil bin Yasar, Mu'aqqil ce ba ta komawa, kama rawahul Hakim. Sai Allah ya saukar da wannan aya ana jan kunnen shi da shi da duk wani dan uwan mace da ka ganin an cuce ta. Aure ne, duk macen duniya tana da ciwon ɗa namiji, kamar yadda duk namijin duniya yana da ciwon ɗiya mace. Shi kai ne da ka wannan rigimar ba ta komawa, da ya binciki inna ta yi zamanta da uba ne, da uwar ba ta kai gidansu har ya girma ba. Kila mata ga cutar ta wannan yarinyar ita ta ka sani. Iza tara da matuƙar mazaje a zuwa azu mazaje wanda sa'o da matan sun yi yarjejeniya bainahum bil ma'rufin, za su gyara zaman su da kyakkyawa shari'a a shar'anci. Zalikan nahyi, wannan hanin da Allah ya yi anan azal ga hana komawa mata a gidajen mazansu in sun gyara, da wannan hani da shine ya izzukum bihi, Allah yake muku wa'azi. Ko wa'azantu ya ku bayan Allah, wake wa'azantuwa ga wa'azin Allah. Allah ce mai azuwa man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, mai wa'azantuwa ya bi irin wannan tsarin da umarnin da Allah ya bayar shine wanda ya imani da Allah da yinin ƙarshe a cikin ku. Li'annahu muntafi'un bihi, dan mai imani shi ke amfanuwa ga umarnin Allah shi aikata, ya hannu ga hanan Allah. Allah ka samu cikin masu imani. Zalikum tarkun adal, wannan hana mata ta koma inda mijinta a zaka shine mafi alheri lakum gare ku.
Allah da ya san asiri ya ce ku bar mace ta koma inda mijinta in sun shirya, shi a alheri. Ka san wani in an karabu shi ga kama muni namijin. Mi amfani wa namiji naki? Ke ba hankuri ma haka ba ta ba, bar abinta. Wa adharu, kuma shine mafi tsarkaka, lakum gare ku, wa lahum da ku ma'auratan, lima ya khasha ala zawjaini min riba, don ana jin tsoron kokwanto tsakanin ma'aurata. Ta santa ya santa, ko harakar banza an ka ce mace da ta san namiji to ba ta kun buwaya ta yi. Na farko na ada buwaya, na farko ada kunya, na farko aka ganin kaka za a farawa. To balle mata ta yanzu sun so aure kun ki hana su aure. Balle wanga zamani namu ga wagga ta cijina na bakin gida da gwani ne sai na ga da ta to gidan ga. A buga mata waya ta shigo cikin gida su yi tsincen su su kare kai kana bakin garka kana fama da gora ba ta hita. Sai sun ƙara hirarsu da inda za a haɗuwa da wurin da za a yi da mintukan da za a ɗiba da awa da komi an shirya. Sai ka ji ta ce mama baba wallahi a bikiya ta aka wa kaza. Ta dai kawo ma lalura da dole ka bar ta ta hita. Ka kusa an yi. Don haka ka bar mazaje da matansu. Mata mutum ba ta buwaya ta bai sababi alaƙa bainahuma, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin mata da miji. In an ce sun shirya, tana so yana so, don Allah kowa ya kama baki ne, ko rabu da abin da ya faru tsakaninsu. Ita an kawa ta ce ta yahe kan tana haka hushi, to ita ta huce. Shi ma mijin an kawa ya ce ya huce, ya shirya da mata ta yi. Wani za ka bashe ta gidan nan? Mi za ka bashe ta? Kai saki taka mata. Ah, duk abin da ya sa karkar shi zai mai mata ta yi. Allah ka sauka muna. Allah ya ce shi ya sa abin da a cikin wallahu ya alamu. Allah ne masani ma fihi maslahata, abin da a maslaha. Wa antum la ta'lamun. To ku ko ku sani ba ko ku sani? Masanin naka faɗa mana ga mafita, kana jayayya da sanin Allah. To dan me ake samun rikici? Kaga ƴan uwa ko ɓangaren miji ko ɓangaren mata sun yi katsalandan, musamman ɓangaren mata sun samu wannan rigima. Ba ta komawa wallahi wannan bakin gida. To kai ta farin gida, in ba kai anniya ba kai ka kunya. Sai ka tana ce maka ai munafikin Allah nan na, wai yayanta a munafikin Allah ko kanin babanta. Allah ka sauka mana. Zalika fatabi'u amrahu, da wannan ko kuma umarnin Allah, shi da ya sa abin da a daidai. Wa zakara fi ma ya'ti muddatar rida, Allah ya ambata mana abin da ke zuwa adadin da ya kamata a shayar da yaro nono. Wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da ya rataye ga magana shayarwa fi halin talaqi, cikin halin miji ya saki mata tai ga kuma ɗa tsakaninsu ana shayarwa, yaya za a yi? Li'annal kalama, don zance huna kulluhu fil mutallaqat, dukkan ana yana kan saki. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ce:
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tsara ma musulmi yadda za su ɗauki ɗawainiyar 'ya'yansu a wajen shayarwa bayan an rabu, da kuma abin da zai biyo baya na renon yaro, da hanyoyin da ya kamata a tattauna, da mafitar da ya kamata a bi a cikin zamantakewa an rabu, ko an rabu in gaɗa ba a rabu ba. Dai hina mata wani bi da ka wuce wuri in an ka rabu su da kyau. To ka san ita mace bata cika kunya ba, amma ke rabu ke ce mutunci da maganganu ba su dace ba. Gobe an tahe rigimar ɗa ko ɗiyarku, da wace huska za ki dibin wanda kiwa ƙazahi da ƙarya, ko da yawanci zai kallon ki kai ma in ya mata ƙazahi da ƙarya. Allah ya sauwaƙa mana. Walwalidatu, uwaye mata, muɗallaqatun, waɗanda an ka saka, aw gairi muɗallaqatun, ko wanda ba a saka ba, yurdi'na auladahunna, su shayar da 'ya'yansu, ay li yurdi'uhunna, su shayar da suwa, bi irda'in khasa'is, fal irda'u, shayarwa, min khasa'is wulada, keɓanta ta aihuwa wadda ta ita ka aikon haƙƙin ta shi ɗanta, la min khasa'is zawjiyya, ba dan haƙƙin tana da miji mata ta barce. Wali hadha warada fil hadith, don haka ya zo a cikin hadisi, annaha ahaqqu bil waladi ma lam tatazawwaj. Mace in miji ya sake ta ga yaro, ita cancanta ta riƙa aure yaron nan in ba aure ta yi ba, kuma ta shayar da shi haulaini kamilaini, wata shekara 2 kammalallu, amai ni kamilaini sifatul mu'akkada. Cewa haulaini sai an ce kuma kamilaini sifata ta akidi, don da an ce haulaini ai kowa gane shekara, amma kamilaini to daɗa an ƙare. Wa fa'idatu itibar al-haulaini min ghairi naqas, abinda an fa'ida wannan ana kula daga cikin shekara 2 ka a kasa. Fa'ida'u yakunu wajiban wa yakunu manduban. Sha da yaro mamma yana zama wajibi, yana zama mustahabi. Wannan wanda an mustahabi inda istima'il thalatha shuru'un, yana zama mustahabi in an hada wa sharuɗa guda uku. Al-qudratul abu al istijara, uban na da ikon ba da kuɗin jinga a sha da nunu. Wa wujudul ghayr al-ummi, kuma ana samun wata mata wadda yaron zai shan nononta. Wa qabulul walad labdul ghairi, kuma dan yana karɓan wadda ba uwa ta ba. To in an samu waɗanga sharuɗa cikakku guda uku, to uwa ta ba ɗanta nono ba dole ba ne. Wal wujubi, inda shayar da nono ka zama wajibi ga uwa, inda faqadi wahidu minha, in an rasa ɗaya daga cikin sharuɗa guda uku, yaron bai karɓar nonon wata mata, ko kuma uban talakana bai da abin biya, ko kuma ko yana da abin biya an rasa samun matar da za a ɗauka ta sha da nono ba ita. Dukkan yan an rasa guda cikinsu, to wajibi na uwa ta sha da ɗanta nono. Allah ce ku sha da ɗanku shekara 2 liman arada an yutimma rida'a. Amma wannan cika shekara 2 yaro na shan nono ga mene ya cika shayarwa ne, wala ziyarata alaiha, ba a wuce shekara 2 ana ba yaro nono. Wa alal mauludin lahu, yana kan wanda an kawa aiho, ai al'abu uba, rizquhunna, ciyar da uwar da ke shayar da ɗan nono, idan amul walidatu, ciyar da uwa, wa kasfutuhunna, da yi musu tura, alal idda'i, akan wannan shayar ta kwaɗansa. Idza kunna al mudallaqatul mauludun lahu dalaqan ba'in, idan ya zan wanda an kawa saki saki ne ba'ini ba a mai suwa, li'anamir baqa'ir alaqatin nikahi, don alaƙa aure ta yanke ko ta ƙara idda ko kuma saki uku ne, almujatu da zalika, wadda kuma ta mata shan nono, to yanzu ba alaƙa. Wa fil aya, mallaci cikin wannan aya dalilun ala wujubin nafaqatil waladi, akwai dalili akan ci da ɗa wajibi na uba ya ci ɗansa, ci ɗansa alal walidi ga uba li ajazahi, don kasawarsa. Wa ajma'ul ulama, malamai sun yi ijma'i ala annahu yajibu alal abbi nafaqatil auladihi, wajibi na uba ya ci da 'ya'ya ne ƙanana, a ɗafal ƙanana, alladhina la mala lahum, ya anna wasu dukiya. Kuma ciyar wannan Allah ci bil ma'rufin, gwargwadon ƙarhinka, babu taƙatiri, Ka tauye ka bar gida wahalce kuma ba mu albazaranci. Allah ya san shi a ƙarhinka. Tuqaddara nafaqata bil ma'ruf shar'an bi qadar daqatihi, gwargwadon ikonsa. La tukallifu nafsun illa wus'aha, ba ɗora ma rayuwa sai abin da Allah ya ba ta dakata, abin da ikonta. Har yau Allah na jan kunnen waɗannan ma'auratan. Allah ce wala tudarra walidatu, ya kai uba kada ka cutar da mahaifiya bai wala da ɗanta, ka barta da shi ba ci ba sha ba sabulu ba wanka, sai yaro ya kai shekara 30 ko 20 da wani abu ka ce a baka ɗanka ko ɗiyarka. A'a, ka bayar da abin da Allah ya ba gurgurdan ikonka. Bi an takarahu ala irda'i, kar ku cilanta mu uwayensu ciyarwa, idza mana'atum, in kun hana ba da komi. Wala yadaru mawludu, har su kuma uwaye ana jan kuna su ku uwaye mata kada su cutar da wanda an kawo haihuwa lahu bi wala da hidan ɗansa, tun daga ɗagare ga hannunki da jangali da ƙarya da sharri, ko yana ba so a ce miya kai gidan ga ni wallahi kon bai yi, ai ta rikici ya ba suwa amma ta ɓoye ba ta faɗan abin da yi da cin zarafi da abin da ke biyowa. To kada kowane ka biye ya ce don bi sababihi bi an yi kalle fauka daqatihi, kada a ɗora mai abin da ya ƙarfi ne. Wa idafatul walad ila kulli minhuma, jingina da Allah ya ɗa ya ce ka a cutar da uwa da ɗanta, ka a cutar da uba da ɗanai, kowa an jingina mai mi ɗan. To wannan ya ce cikin jinginawa da an kai ila kulli minhuma fi mawdi aini ga wannan guda biyu isdafun, don tausasawa ne ko da ɓangare ana son ya san wannan ɗan sana, kuma ba duk abin da ya haɗa ka da matarka ɗan gabe ciki. Ko ka yi hushi don an bata mare, jariri ya san abin da an kawo abu ne. Ita ma dan ta yi hushi an bata mata rai, ta san abin da ubanta ya ba yana tana jariri, amma kaddara bai jariri yanzu da girma na shekara 37 sai ga uwa da uba na rigima suna faɗa tsakaninsu, wa zai shiga ma? Don ya iske uwa ta zalunci uba sai ce wallahi mace amana kike, ke ganin ki tsohon banza kike aiki shina, sai dai ban hankuri in ta gagari abu da wasu. Don uban ya ci amanar matar haka zai zo wa kai wallahi tsohon banza haka mace amana ba yake shi ba ne. To idan ma mai shekara 37 ko 40 bai iya hukunci, to nata ga tayin jinjiri a kai nai kuna rigima wai kun saɗa wai shi kenan. Akwai wata da an ka saka mijinta ya rabu da ita, ɗan ma sai ta yahe ta bar mai ba shi ba ta ƙauna ta yi, in ya zo gidanta ta dan ƙarami mahaukacin kashi sai an yi jinya ta yi, ko ga hanya ta gane ta ganai ya gwada ya santa sai ta ba mahaukacin kashi. Allah gwanin hikima, sai Allah ya bar yaro, Allah ya gama yaro da kishi uwa ita ko ta ƙwarai, ta riƙe yaro duk abin da uwa ka waɗa ta mai. Yaro ya girma, yaro ya samu haraka yi, ita ko Allah ya riƙe mata ɗan da ka ɗaukarta. Yanzu ta dawo in tana son abu sai ta ta in take shirkici don Allah ɗan shi mun kaza, don Allah ba akwai ta ba. Yanzu kishiyar taka cewa ta wa ɗanta magana, shi ɗan da ta tace a ni wallahi ba kai wata ba, don ban san ki ba wallahi. Ya wuce wuri, amma wa ya buɗe ƙofa? Akwai wanda ya tawo ko Allah ya bata ƴaƴa duk mata ta kori ɗanta gaba ɗai, ko ganin shi ba ita ba, ko ƴan uwanta ce ta haramta ma ta inda take, ko ƴan uwanta ta ji an ce ya ta gidan uwanta sai ta halaka shi. Haka yaro ya girma, a ƙarshe sai Allah ya gama ta ɗan yadda ya ɗauke ta. Duk ɗiyanta mata ne ko ta yi aure.
Allah ya anshe miji ya barta zaune cikin gida ba mai doka. Wannan ɗan da ta ce kada ya kai je ko inda ƴan uwanta, wanda sanda yana matashi bai san kowa ba, bai san uwaninta ba, shi ya dawo yanzu shi ɗaya gare ta ɗan da ka ɗaukar ta. Inda ramo gayya aka yi, ɗan an ramawa ka hin cutuwa. To uwaye su bar saka ‘ya'ya ko da sanan ɗa da wayo ne uba ne ya cuce ki, ba abin da ɗa shi in ɗan ƙware na sai dai ya buɗe mace ta. Ko da sani ne uwa ta cuci uba, ba abin da ɗa shi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka Allah ce kada kowane ɓangare cuta da wani. Wa alal warisi, ai warisin abu shine magadin uba, wa huwa wasiyyan wanda an ka ba wasiyyan ɗa, uba zai mutuwa ya ce ga 'ya'yana gare ka, aw ala wali ko wali fi mali ga dukiya tai, ya ɗauki ɗawainiyar wannan yaron da an ka bari misal da kamar da an ka tsara haka, allazi alal abu wanda akan uba bi walta ga mahiya ala min rizqi na ciyarwa wa kasawa da sutura. Fa in arada fisala, Allah ce in suka yi niyya yaye yaro, fidaman a yaye yaro lahu qabla haulaini sadirin zai faru gabanin a cika shekara 2, to a yi shi an taradin tare da yadda juna, ittifaqin minhuma, a haɗu a tattauna tsakaninsu, ina son yaro yaro na ya isa yayi, shikenan a yayi. Wata shawaru, ku shawara bai da tsakaninsu, litazhar maslahati don aita da maslaha. Jiho an rabu amma Allah ce a zauna a shawara, ashe rabu aure ba gabata ba. Wata shawaru ya dullu ala takafu'ul janibaini, cewa a je a shawara yana nuna isuwar kowane ɓangare guda wani ga buƙata ga wani, janibul abbi wa janibul ummi, ɓangaren uwa da ɓangaren uba, kowa yana da buƙata ga sa hannu ne ga wannan yaro. Falaysa ahaduhum ma naqasun an haulaini, kuma babu mai damar ya rage daga cikin su a yaro daga ƙasa ga shekara 2, au ziyaratan ko ya wuce shekara 2 alaihi ma basa ga shekara ga 2, illa bi da akhar da wani, inda da abu duka Allah. Fala junaha alaihima, har yau Allah ce babu laihi gare su in arattum, in suka yi niyya khidabul abai, ana magana ga uwaye, an tasdaqu auladakum, ku sha da ƴaƴanku, maradi'in ghairal walidati, ku ba wata mata ta shayar da ɗan kununu wadda ba uwa ta ba, wannan ba laihi ne ba in kun kai haka. Kuma wala junaha alaikum, babu laihi gare ku idza sallamtum ilaihinna, in kun ka mika musu dan sun riga shi, ma atitum abin da kuka ba su na ciyarwa, arattum ita'ihi abin da kuka yi niyyar ba su wa lahunna gare shi min ajarin na jingar shayarwa, ba laihi na ba in ta ansa, bil ma'arufin da kyautatawa wanda bai kahi ne ba shar'an, wa an ɗibin nafsu bisa ga daɗin rai. Wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah bayan Allah baki ɗaya, wa alamun ku sani annallaha dahir Allah bima ta'maluna basir, Allah mai lura na masani na mai kallon abin da aikatawa na, la ya khafa alaihi shay'un, komai mai boyuwa ga Allah. Minhu wa taquhu ala ma shara Allahu ala ma shara fi amrin al-fal, ku ji tsoron Allah ga abin da Allah sharɗanta muku na tsarin umarnin al'amarin yara, wal maradi da sharuwa, wa fihi mubalagatu fil amr. Cikin wannan ƙarshen aya ga akwai ƙure wuri ga tsare wannan al'amari, alama fasa tsare shi. Magana ga da Allah ya tsara, Allah na so a kula da ita. Sai Allah ce ku tsarci Allah kuma ku san Allah ya san komi. Don haka ga sanin wanga in ka sani sai ka kiyaye duk tsare-tsaren da Allah ya ce ka yi a zamantakewar aurenka, ka tsarci Allah ciki. Kuma duk tsare-tsaren da Allah ya ce ka kiyaye ga matar da ka saka, ka bi Allah ciki, da wadda ma ake tare da ita. Allah ka ba mu ikon bai tsaron dokarka. Akwai lokaci? To abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatu mu da manya Allah shi biya mana, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mana albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa da kunci a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana gudunmuwa da agaji da gare ka. Waɗannan rigingimun da aka yi na masu.